Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne, in Allah Ubangiji ya yarda, zan nuna mana yadda za ka iya kai wa kwastomanka, ga masu amfani da POS, wannan POS sabon fitowa, wato H Pro, H9 Pro. So in dai kana amfani da H9 Pro, zan nuna maka yadda za ka yi amfani da H9 Pro ka duba wa kwastomanka balance idan ya zo, wato yana buƙatan ya duba balance. Misali, kwastomanka ya zo yana so ka yi masa checking balance domin ya kalli account ɗinsa nawa ne a ciki. So zan nuna maka yadda za ka yi checking balance ɗin nan a cikin wato wannan sabon version ɗin na H9 Pro. So kamar yadda kuke gani, ga nan POS a nan. So idan ka buɗe fiskan POS ɗinka, zai kawo maka haka idan ka yi login ɗin wato profile ɗinka. So yayin da ya kawo maka haka, so idan ka karɓi katinsa a mazanni a sai wannan shine katin user, ko kuma in ce katin shi kwastoman ka. So gashi a nan zaka zo ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, ga nan gun da aka saka alaman hash da kuma checking balance a ƙasa kenan. Sai ka zo ka shiga checking balance ɗin nan. Yayin da ka shiga, gashi nan, sai zai baka zaɓi ne guda uku zuwa huɗu. Sai ka saka shi katin kenan. Yayin da ka saka katin, sai ka zaɓi in saving yake amfani da shi, sai ka zaɓi saving. So in ma me yake amfani da shi, a nan za ka ba shi shi ya saka account pin ɗinsa, wato card pin ɗinsa. Misali, idan ya saka card pin ɗinsa, shine zai buɗe a kalli nawa ne a cikin account ɗinsa. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka yi wa wato shi wato kwastoman ka checking balance a cikin katinsa kenan. Wanda idan ya saka shi wato pin ɗin, zai buɗe masa balance ɗinsa. Idan har dai ya sa pin, to pin ɗin zai buɗe masa cikin sauƙi. To jama'a, ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mini liking akan wannan bidiyo, sannan ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin. Na gode, na gode.